الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan safiya domin tunasar da juna da faɗakar da juna da ankarar da juna kan wani mutum da kuma wasu mutane, ya'ani mutum da mutane. Ba zan haɗe su in ce kan wasu mutane ba, zan ce kan wani mutum da kuma wasu mutane, sannan sai kuma muku bayanin duka ɓangarori guda biyu ɗin. Wannan mutum shi ne kamar da ke rubuce Dr. Ahmad Abubakar Mahmudu Gumi. Dr. Ahmad Gumi ɗa ne ga tsohon shugaban alƙalan yankin arewacin Najeriya kotunan shari'a musulunci da Malam Abubakar Mahmudu Gumi. Allah ta'ala ya gafarta masa ya kuma yi masa rahama, ya kai haske kabarin Malam Abubakar Gumi, ya sa kabarinsa ya zama dausayi ne cikin dausayin aljanna, ya kuma sanya shi ya zamto, kada ya sanya shi ya zamto kwazazzabo cikin kwazazzaban wuta, ya haskaka kabarin Malam Abubakar Gumi, ya kyauta makwanci. Malam Abubakar Mahmudu Gumi babu wanda yake buƙatar a masa bayanin wane ne shi da kuma mataki da matsayi da itaka wajen yaɗa sunnar ma'aiki da kishiyantar duk wata da'awa da ta saɓawa karantarwar annabawa ta tauhidi da abin da kuma annabi alaihi salatu wassalam ya zo da shi na sunna. Kowa ya san Malam Abubakar Mahmudu Gumi ya yi wannan iyaka iko, kuma ya yaɗa sunna, ya karantar da hadisi, ya karantar da littattafan hadisi, bal uwa uba ya karantar da har Musnad na Imam Ahmad. Yana da darasin da ya na Musnadul Imam Ahmad, wanda shine mafi faɗi, mafi tara hadisai, domin iya hadisan da ya tara shi kaɗai ba lallai ka samu cewa gaba ɗaya sauran kutubu sita ɗin sun tara su ba. Ana faɗin cewa ya tara hadisai ce Musnad da ba su gaza hadisi 40,000 ta fuskar ƙirgawa da isnadi kenan. Amma abin da yake cikin kaga Bukhari baya iya wuce maka abin da yake 7,000 da ko kuma a cikin da yake Muslim 12,000 da sauransu. Zaka cewa duka bil mukarrarat an tara su, za ga cewa lallai ba su kama kafar wancan ba. To yan musulmi, da Dr. Ahmad Gumi duk irin wannan matsayi da ubansa yake kai ba shi da alaka da kuma nasa matsayin. Matsayin mahaifinsa da muke bayarwa muke jinjinawa ba yiwuwa baya lazimtar ɗansa a addinin musulunci. Saboda haka dole ne sai al'umma sun yi haƙuri, sun cire wani abu a tunaninsu, a ƙwaƙwalwarsu da suka saba na mayar da komai gado. Harkar malinta da ilimi ita ce mafi nisan harkar da gado ba zai shiga cikinta ba. Shi yasa idan kuka duba yan uwa musulmi, idan har ɗan sarki ba lallai ya zama sarki ba, tare da cewa sarkin ya haife shi, amma ba lallai ya zama sarki ba. Idan har ɗan maƙeri ba lallai ya zama maƙerin ba, jira kake ya iya ƙirar kafin ya zama ɗan maƙeri, kafin ya zama ɗan sarkin maƙeri, kafin ya zama magajin uban shi maƙeri. Dole ka yadda kana buƙatar ka ga ya iya ƙira. Kuma ka yadda ƙirar ba jira kake yi ni yanzu Habibun fito daga maktaba kawai sai in ce maka ya iya ƙira ba, a'a, maƙera kake buƙatar su ce eh ya iya ƙira. Ina fata muna tare wa musulmi. Babu wani wanda ya isa ya ba da shaida kan wane mahauci ne ya iya fawa, bayan kuma shi bai taɓa shiga kwata ba, bai taɓa ɗaukar hanyar kwata ba, bai san ina kwata take ba, amma kuma zai zo ya yi jawabi.
Ya ce wane ma san kwata, wane cikakken ɗan fawa ne. Wannan babu mai hankalin da za mu ja da shi a nan gurin. Ka yadda cewa likitanci karatu ne, ba wanda ya isa ya ce da likita wane ya san likitanci sai dai molanka, amma ba wanda ya isa ya ba da wannan tabbaci sai likitoci. Shi yasa ma ba mai bashi certificate in ya iya likitancin sai likitocin ne suke bashi. Ba zai tafi neman certificate ɗin likitoci ba, amma kuma ya tafi gurin karatun civil engineering ba. A kowa akwai inda aka ware aka tara masana, nan ne zai karanta nasa fannin. To yan wana so mu yi haƙuri don Allah, mu kwantar da hankalinmu, mu yi kanmu kuma adalci. Ahmad Mahmudu Gumi, Allah ya shiryar da shi, ba malami ba ne ba in ji malamai, ba malami ba ne ba in ji malamai, kuma ba Ahlus sunna ba ne ba in ji Ahlus sunna. Wannan kalmar ko da ka ji babu daɗi, haƙuri za ka yi ka ce me yasa ba malami ba ne ba, sai a tsayen maka da dalilai da suke tabbatar da wannan maganar. Amma idan ka ce da ni kai baban shi fa malami ne, to kaga babu jawabin da zan iya maka, domin daidai ike da in zuwan kalli wani in ce ba likita ba ne ba, ka ce kai wallahi likita ne, babansa fa babban consultant likita ne. Kaga ka faɗa ka kowa ya san cewa ba ƙaramar haura ba ɗan hauragiya ne kai ba. To don me ake gane hauragiyarka a ɓangaren lafiyar mutane da duniyarsu, amma ba a gane hauragiyarka a ɓangaren addini? Wannan shine asalin abin da zai ba wa al'umma mamaki. Wannan shine asalin abin da zai ɗaure duk wani mai hankali kai. Ɗan gidan ɗan Ahmad Gumi, yan uwa musulmi, yana da wasu maganganu da wasu aƙidoji da ya ginu a kansu, waɗanda waɗannan aƙidoji mafiya muninsu a dunkule kenan shine baya ganin aiki da duk wani hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam sai da sharaɗin shi hadisin ma'aikin bai saba wa wani mutum cikin al'ummar annabin ba. Kaga daidai yake da masussuka da yake ganin cewa bayan ya ji wuta yake cewa ai ba duka hadisai ya inkari ba sai waɗanda ba su saba ba, ba su saba a kwakwalwarwa a kwakwalwarsa ba, sai waɗanda ba su saba ba sun zo daidai, suna ɗauke da abin da hankalinsa ya daidai da ra'ayinsa da tunaninsa da hankalinsa. Wannan shine aƙidar masussuka. Wannan ita ce aƙidar masussuka, yan musulmi. Idan wannan ita ce aƙidar masussuka, kore sunna da wani dalili? Da dalilin su dace da abin da shi masussuka igamsu da shi ko yake gani. Wannan sharaɗin a haka a dunkule da masussuka ya saka daidai ike da sharaɗin da Abubakar Mahmudu Gumi ya saka shi ma a dunkule, na cewa ba zai aiki ba, ba za a karɓi wani dukkan wani hadisi ba, bal duk ma wani hadisi bai inganta ba, bola ne, har sai idan wannan hadisin ya dace da abin da shi ya gamsu da shi, shi Ahmadu. Me yasa na ce muku ba abin da ya dace da Imam Malik ba? Ai muna da hadisai da maganganu na Imam Malik na Malikiya da ba za su kirgu ba, waɗanda Ahmad Gumi bai bi su ba, bai bi su ba, bai karɓa ba. Kenan koda ya zo ya fake da cewa aini hadisi, aini Malikiya ce muke yi, to idan muka je muka samu guri 5, 6, 7, 10, 20, 30, ga su fa, ga maganganun Malikiya a kansu, dogaro kuma da waɗannan hadisai, kai kuma Ahmad Gumi sai ka saka baka shure, to ya tabbata ba maganar Malikiya ake ba, magana ake yi ta molan kanka, irin yadda masussuka ma ya ce sai hadisi bai saba wa aya Ƙur'ani ba, sai hadisi bai taɓo kullicin mutunci ga annabi ba, sai hadisi bai ƙunshi ta'addanci. Waɗannan wannan maganganun gabaki ɗayansu, me ma'aunin gane hadisan ba su ci karo da wannan ba? Shine kwakwalwar wa kwakwalwar masussuka. Shi ma wannan sai mai gano cewa ma'auninsa da karɓar hadisi shine kwakwalwarsa, shine kwakwalwarsa. To yan musulmi, ya za mu ƙara tabbatar muku da cewa Ahmad Mahmudu Gumi, Ahmad Gumi yana da aƙidar rusa hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam ta salo da hanyar da masussuka yake rusa hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Masussuka yana rusa hadisai ta hanyar ya zagi Imam Bukhari, ya rushe Muslim, ya nuna ba bakin komai suke ba. Wannan shine ake masussuka. Ya zagi Imam Bukhari, ya ma nuna su suka kirkiro Wannan suka na Imam Bukhari, shi ma Ahmad Gumi yana sukar Imam Bukhari dan yana cewa da Sahih Bukhari bola. Yana cewa da Sahih Bukhari bola. Wai matattara hadisan da suke bola ne, shirme ne. Idan dai har sukar Bukhari da Imam da wasu suka ike saboda sun rawaito hadisai, yana jin haushin su sun rawaito hadisi bisa ƙa'idar ashabun ra'ayi a ada'us sunan, yan bid'a as ra'ayi tuntuni a tsawon tarihi makiya ne na sunna. Rushe hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam da salon zagin su Imam Bukhari da cin zarafin su Imam Bukhari shine salon da shi ma Ahmad Gumi yake bi. Mana sai idan hadisin ya zama ya dace da son zuciyarsa shine zaka ji ya ambace su, amma a gurinsa Sahihul Bukhari bola ce. Me bola? Abinda masu suka yake zargin Imam Bukhari, duk abin da ya tara shine me a cikin Bukhari bola, shi ma a gurinsa ya farta ya ce bola ce. Kun ga kamanceceniyar salon hanyar tafarkin raddin sunnar guda ɗaya ne. Shine na farko, a saka wa sunnar wani sharaɗi cewa ba za a karɓe ta ba idan ta zo da kaza za a karɓa. Wannan sharaɗin in ka lalaba za ka ga sharaɗi ne na molanka da zai dace da ra'ayinsu. Ku riƙe min na ɗaya, saka wa ita sunna ɗin sharaɗi. Ahmad Gumi ya sa mata sharaɗin cewa ta dace da maganar Maliku, sai muka samu ƙarya ne, ga maganganun da Maliku ya faɗa shi ɗin ya ƙi aiki da su. Da muka samu wannan, sai muka koma gurin masa suka, sai muka ce kai ma mai matsalarka? Sai ya ce ni kuma matsala ta shine hadisan kar su ƙunshi ta'addanci, kar su ƙunshi cin karo da Qur'ani, kar su ƙunshi ɓatanci ga manzo Allah. Sai muka ce ta ya za mu gane me ma'aunin? Sai muka gano masu saka bai ba mu wasu littattafai ba da ice ga sharuɗan ba. A kawai magana shine zai kalla ya ga ya dace ko bai dace ba. Shi yasa ya je ya kawo mana wani hadisi shi masu saka cewa wai an ce Annabi sallama ya bar duniya silkensa yana ran ya ba da jinginarsa zuwa ga wani Bayahudi don ya karɓi wani kwanuka abinci, wani adadi na kayan abinci. Sai ya ce kun ga kenan Annabi ya zama talaka ne bayan Allah ya ce waje daka za'ilan fa aghna. Sai muka ce masa ya ghabiyun ya ahmaq, wato wai Annabi ya mutu ana bin shi bashi, haka ya faɗa. Sai muka ce yanzu idan na ba da jingina ta wannan littafin, idan na ba da jinginar wannan littafin, littafin 2,000 ne, sai na baka jinginarsa sai na karɓi 700 ko 500 ko 1,000, sai na zo na mutu. Yanzu da na mutu wane ne yake bin wani bashi tsakanin ni da kai? Ni na jinginan maka da abin 2,000, na karɓi 1,000, na baka jingina, in na kama 1,000 ka bani kayana. Sai ya zama yanzu na mutu, to na mutu da bashi kenan yanzu? Na mutu ana bi na bashi ne ko na mutu ina bin bashi? Yan wa musulmi, wa ya fahimci wannan zancen nawa? Idan na baka jinginar wannan littafin kimarsa 2,000, sai na karɓi 1,000 a gurinka saboda wata buƙata. Na karɓi abin 1,000 a gurin ko na karɓi 1,000 a gurinka saboda wata buƙata, sai na baka littafin da kimarsa 2,000. Sai na mutu kafin na zo na dawo na baka 1,000 karɓi littafi na, sai na mutu. Yanzu waye ya mutu yana bin? Na mutu ana bi na bashi ne ko na mutu ina bin bashi? Kun ga na mutu ne ina bin bashi kenan, ba mutuwa ne ana bi na bashi ba. Ba mutuwa ne ana bi na bashi ba, mutuwa ne ina bin bashi. Ma'ana idan da zan je zan bashi 1,000 ne ya ban 2,000. Ma'ana in magadana suka je za su iya ɗaukar 1,000 su kai mai, sai su karɓo wannan abin da kima nawa? 2,000. Idan kuma ba haka ba to shi ne zai ciko musu nawa? 1,000 kenan, su suke bin shi 1,000. Wannan shi ne fa masu saka ya kawo ya ce wai Annabi ya mutu ana bin shi bashi. Bai ma gane me ake faɗa ba. Ƙwaƙwalwarsa da tunanin shi na ƙauyawa da shi ke so yawo. To saboda haka Ahmad Gumi sai zama ya dace da masussuka 100% ta fuskar saka wa sunnar sharaɗin karɓuwa, wanda ba sharaɗin da malamai su suka saka wa sunna ba. Sharaɗin da Annabi ma ka yi saka wa sunna, domin Annabi alaihi salatu wassalam ya saka wa sunna sharuɗan da idan ta zo da shi karɓar ta ake. Ya saka sharuɗa. Annabi alaihi salatu wasalam shi ya zo mana da ya ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Wannan ya nuna cewa idan adali ya zo da labari ana karɓar labarin adali. Labarin adali karɓar sa ake yi. Tayyib tayyib. Sharadi na biyu da Annabi sallama ya saka shine sharadin ittisalus sanad.
Annabi ce tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Kun ga ittisal sanad, tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Annabi ce za ku ji daga gare ni, wasu za su zo su ma su ji daga gare ku, wasu za su zo su ji daga waɗanda suka ji daga gare ku. Kun ga ittisal sanad, za ku ji daga gare ni, wa a zo kuma a ji daga gare ku, sannan za a zo a ji daga waɗanda suka ji daga gare ku. Kun ga ittisal sanad, wa ya faɗi sharaɗin nan? Annabi sallama. Amma dama batun adalci, batun wannan ya ladina amanu ce in ja ku fasikun bi nabayin, da kuma ya hamilu hadha al-ilmi min kulli khalafin uduluhu ala ikhtilafin fi sihhati. Sannan Annabi sallama yayi bayanin hadda. Annabi sallama yayi bayanin hadda al-hifz dabt. Annabi alayhi salatu wasallam yake cewa Annabi sallama yake cewa farubba hamil fiqihin laysa bi faqih. Annabi sallama yake cewa za a iya samun wanda zai je ɗauki fiqihu amma shi bai da fiqihun. Bi ma'ana, na manta asalin tushe hadisin wannan, ya wannan ruwayar wannan hadisin, Annabi sallama yana nuna hifz, hadda, yadda za a kiyaye ilimin, a haddace ilimin. Wani sharɗin duk wane ne saka su guda uku nan? Duk Annabi sallama shine ya saka su. Koruwar sharlar illa daga isnadi da kuma koruwar shuzuzi, wannan abu ne guda ɗaya, domin ash-shuzuz nau'un min al-illa. Saboda haka yanzu kaga sharadi nawa kenan ya rage ma? Sharadi ɗaya ne na intifa'ul illa, koruwar illa daga cikin isnadi. Me yake sabbaba illa a cikin isnadi? Cikin mafi ƙarfin abubuwanta shine akwai matsala ta me? Matsala ta dabt. Matsala ta dabt. Saboda haka idan aka samu nahiyar dabt ta gyaru, aka samu nahiyar ittisalus sanad na biyu ta gyaru, to in Allah da zaka ga koruwa daga sabgar da abin da ya shafi illa a cikin isnadi. Wannan magana ce ta karatu muke, matsalar shi yasa ba lallai ya fahimta ba gaskiya, saboda matsaloli ne na karatu wannan sosai a musala, wanda bai iya fassara munqati, bai iya irin sa Ahmad kuma ba zai iya gane wannan maganar da muke ba. Shi yasa Sakhawi ya haɗe maka ne tsakanin wato koruwar shuzuz, ya shigar da shi ne cikin illa, ko ya shigar da illa cikin islam. Haka ne Sakhawi a sharhin da iyo Alfiyatul Iraqi da sauran malamai. Saboda haka sai ya zama gabaki ɗaya intifa'ul illa yana cikin intifa'u adam dabt ko kuma tawaffur dabt da kuma tawaffur ittisal sanad. Waɗancan sharɗan guda uku da Annabi sallama ya faɗa su ne idan suka haƙaƙu za a sami gwargware da suka haƙaƙu gwargware yadda illa za ta koru, gwargware da suka haƙaƙu gwargwadon yadda illa a cikin isnadi za ta zama ta koru. Dan wa musulmi, Ahmad Gumi ya saka wa sunna sharaɗi ba sharaɗin da manzan Allah ya saka wa sunna ba, ba sharaɗin da sahabbai suka saka wa sunna ba. Shi yasa batun hadda a sunna yana cikin sharaɗin karɓar inganci a gurin mala a cikin wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam dalili da kuma sahabbai. Shi yasa Umar yake cewa wala ba za mu karɓi magana wata mace ba ma nadari a hafizat am nasiyat. Kaga sai ya nuna cewa me samuwar hifzu da ta'akkada da to tabbatuwar hifzu hadda, wannan shine abin da ake yana cin abin da ake buƙata wajen inganta hadisi. Tayyib. Dan gidan Gumi ya saka sunnan sharaɗin da ba sharaɗin malaman musulunci ba duka wajen karɓuwarta, kamar inda masu suka yi saka mata sharaɗi da ba sharaɗin malaman musulunci ba duka. Haka masu suka yana sukar su Bukhari marwaita hadisi dan zubar da sunna, shi ma ɗan gidan Gumi yana zubar da su. Ahmad Gumi yana zubar da marwaita hadisi su Imam Bukhari, ya dinga ce musu bola, ya dinga ce su Bukhari bola. Ina fata mun fahimta, ya dinga cewa da su Bukhari bola. Zagi ga Imam Bukhari, zagi ga Imam Al-Albani, Nasiruddin Albani, hadith wala haraj. Kai abin ya kai matakin da yadda Abdul Jabbar yake biye raddin sunna shine na taba hatta sahabban ma'aiki dan alaihi salatu wassalam, shi ma dan gidan Gumi yana taba sahabban dan yayi raddin sunna. Shi yasa dan gidan Gumi yana da magana mai nauyi, Yana da magana mai nauyi ga Mu'adh bin Jabal, inda yake cewa da Mu'adh bin Jabal ba shi da fiqhu. Ba shi da fiqhu. Ya zagi mai Mu'adh bin Jabal da cewa ba shi da fiqhu saboda me? Saboda ya rawaito masa hadisin da bai mai ba. Irin yadda Abdul Jabbar yake zagin Anas dan Malik saboda ya rawaito mai hadisin da bai mai ba. Irin yadda suke zagin wato Imam wato Abu Huraira. Ba yau ba ne ba ai faru wannan aqidar tasa. Malamai shi yasa tuntuni suka yi zagi, suka yi raddi ga waɗanda suke zagin waɗannan sahabbai saboda ƙoƙarin zubar da waɗannan hadisan nasu. Saboda ƙoƙarin zubar da hadisansu. Saboda haka zagin Imamu Abu Huraira wannan al'ada ce da an samu waɗanda suka gabace ka. Gashi wannan littafin da yake nuna at-tankil ne. At-tankil fi ta'nibil kautsari min al-abatil bima fi ta'wil bima fi afwan bima fi ta'nibil kautsari min al-abatil. Wannan littafin Abdurrahman ne, Abdurrahman al-Muallimi. Ga Abdurrahman al-Muallimi yake magana ga irin su Ahmad Gumi masu zagin su Mu'adh bin Jabal, da irin su Abdul Jabbar masu zagin Anas dan Malik saboda sarauto hadisi da bai musu ba. Su suna so sahabi, in kana so ka tsira kai daraja, to kada ka rawaito hadisi da saba wa molan kansu. Shi yasa ƴan uwa musulmi, ga Abdurrahman al-Muallim yake cewa faslun a cikin wannan littafi, yake cewa al-ustadhu min ahli ar-ra'yi. Yana raddi ga Abu Rayya, yake cewa al-ustadhu min ahli ar-ra'yi, ya ce bawan Allah ne yana cikin ahlur ra'ayi, ashabur ra'ayi. Wa yadhharu annahu min ghulati al-muqallidin fi furu' al-fiqh. Kuma abin da yake bayyana shine yana cikin yan zakewa, yana ce masu wuce gona da iri wajen takalidi a matsalolin fiqh na wa min muqallidil mutakallimina. Sannan yana riƙe da hanya ta mutakallimina, ta falasifa, ta philosophers. Wato in kuka duba raddin da ake yi ga Abu Rayya a nan gurin, sai ka duba, sai ka raddin da ake wa Kautsari a nan gurin, afwan, sai ka ga kamar da Ahmad Gumi ake. Yake cewa yana cikin ashabun ra'ayi. Abu na farko yana cikin ahlur ra'ayi, wato ‘yan molanka, yana cikin ‘yan molanka. Ɗaya kenan ko? Wa yadhharu annahu min ghulatil muqallidin. Sannan abin da yake bayyana shine yana cikin ghulatul muqallidina, masu zaƙewa wajen yin taqlidi da ta'assubanci fi furu'il fiqh, a matsalolin fiqh na rassa, matsalolin fiqh, fiqhiyat. Yana da tsananin ta'assubanci da taqlidanci, iri yadda kaga Ahmad Gumi gashi cikin ƴan molanka daidai da masassaka. Sannan gashi a fiqh, gashi da inda yake taɓarɓarewa mai yake ɗafarfa yake ta'assubanci. Ice wa min muqallidil mutakallimin, sannan yana cikin wanda suke da taqallidi cikin taqalidi ga philosophers. Wa minal mujarina likutabil asr ila haddin ma. Wa minal mujarin, sannan yana cikin masu jerawa da kutabil asr, marubuta na zamani rikitattu da ba su Imam Ahmad ba, tare da ko ba gurin malaman musulunci da me suka faɗa ba. Yana da wasu 'yan zamani da yake koma gare su. Wa kulli wahidatin min hadhihi al-arba. Abdurrahman al-Muallim yake cewa duk ɗaya cikin wa'annan guda huɗu, na ɗaya min ahalin ra'ayi, na biyu min muqallidina fi furu'il fiqh, na uku min muqallidil mutakallimin, na huɗu min al-mujarina li kuttabil asr. Wannan dalilai guda huɗu Abdurrahman al-Muallim yake cewa wa kullu wahidatin min hadhihi al-arba'a taqdi qillata mubalat bil marwiyat. Dukkan waɗannan dalilan guda huɗu, idan cutar nan huɗu, ɗaya daga cikin hudun nan ta same ka, ko ɗaya ce ta same ka, to tana wanzar da a same ka da ƙarancin kulawa da ruwaya da hadisan ma'aiki. Za a same ka da ƙarancin kulawa saboda me? Ike cewa wa durbatan ala tahammuli fi raddiha. Sannan za ta zamto wato wata matafiya ce, wata masaita ce, wata magangara ce da za ta ɗauke ka zuwa ga raddin sunna. Duka ɗaya daga ciki, ka zama ɗan molankar asabun ra'ayi, ahlul ra'ayi, Ka zamto minal muqallidina fi furu'il fiqh, ka zamto minal mutaqallidina fil mutakallimin al mutakallimin muqallidin mutakallimin, ka zamto minal mujarina li kuttab al asr. Wannan illoli, wannan poisons guda huɗu, kowanne ɗaya na iya kai ka zuwa gabe raddiha, raddin sunna, wa jur'atan ala mukhalafatiha, kuma za ta saman maka da ƙarfin hali wajen raddin su, wajen ice wattihami ruwatiha. Kowace ɗaya cikin waɗannan guda huɗu za ta iya haifarwa da mutum tuhumar marwaita. To yan uwa musulmi, da Allah ku zama tare da ni. Ni wallahi littafin nan da ma dai a shashi a screen muka saka kuke gani. Wato wasu cutuka ne Abdurrahman al-Muallimi ya faɗe su guda huɗu. Kowace ɗaya tana sabbaba matsaloli guda uku, guda huɗu. Cutuka guda huɗu. Kowace ɗaya cikin cutuka hudun nan tana iya sabbaba cuta, kowace cuta guda ɗaya daga cikin hudun nan tana iya sabbaba matsaloli guda huɗu. Matsala ta farko shine akwai mutum ya zama cikin 'yan molanka. Yadda kaga masussuka da Abdul Jabbar da Ahmad Gumi duka ɗaya suke. Na biyu, ya zamto yana da takalidi a matsalolin fiqhu na ƙasa na furu'a. Na uku, ya zamto yana daga cikin masu maƙalƙalewa philosophers. Na huɗu, ya zama yana daga cikin masu ɗasawa da marubuta zamani. Dukkan ɗaya daga cikin wayannan tana haifar maka da abubuwa guda huɗu. Na ɗaya da abin da take haifarwa shine tana haifar da ƙillatul mubalatu bil marwiyat, rashin ko in kula, rashin ko in kula da harkar ruwaya. Duk mutumin da yake cikin ahalin ra'ayi ko kuma yake da tsananin ta'assubanci ga mazhaba, ko ya zama to ɗan kora ne ga philosophers, ko ya zamto ɗan kora ne ga marubuta na zamanin nan, to za ka same shi ba zai iya kulawa da hadisin ma'aiki ba. Daga nan za ku gane cewa kulawar Abubakar Gumi baban Ahmadu da hadisai, ta inda har yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga al'umma. Daga nan za ku gane nisan babansa daga ya zama cikin ahalin ra'ayi, daga ya zama cikin muƙallidin. Yana karantar da Izziya da Risala, yana karantar da fiqh, amma baya daga cikin muƙallidina masu taƙalidancin ba za a fita ba, wanda kuma ya fita mu zara takobin yaƙi da shi. Shi yasa tuhumar Ahmad Gumi ga Mu'adh bin Jabal da zagin Mu'adh bin Jabal da yi mai yarfe a matsayinsa na sahabin ma'aiki dalli saboda ya ruwaici abin da bai masa ba, wannan shine irin tuhumar da aka dinga yi wa Abu Huraira. Shi yasa daga cikin abin da wayannan cutuka huɗu suke haifarwa akwai me dar tana zama maka me sababi ne na tahammul ala raddiya. Zaka ga kaje kana ta duk yadda zaka yi sai ka mayar da suna, in dai kai dan molanka ne. In ga mutum sannan wa jur'atan ala mukhalafatiha, sannan zaka samu shi mutum da ƙarfin halin sabawa sunna. Ice wattihami ruwatiha, da kuma tuhumar marwaita, tuhumar marwaitan sunna tun daga kansu Imam al-Bukhari da Abdul Jabbar. Ba da su ya fara ba su Bukhari. Me Abdul Jabbar ya ce akan Imam Muslim? Ce ya ce da zai haɗu da Muslim zai riƙe masa menene, sai ya yi menene, sai ya kashe shi. Zagin Imam Muslim, zagin Imam Tirmidhi, zagin ce yake. Kun san Imam Tirmidhi makaho ne. Abdul Jabbar me yake faɗa akan Tirmidhi saboda tsabar iya zagin marwaita nan su Bukhari da Muslim? Da fa'i gama zagin wa'annan su Bukhari da Muslim din ne, sai ya wuce ya tafi har kan sahabban, ya je yana tsine wa Anas dan Malik, ya je yana tsagin Anas dan Malik, yana zagin Hafsa, yana zagin sahabban ma'aiki alaihi salatu wassalam, saboda sun ce sun ji daga ma'aiki. Wato bayan an gama zagin su Bukhari, an ce musu bola irin yadda Ahmad Gumi yake yi, yadda Abdul Jabbar yake, na rantse muku da Allah da yake tsaye da sama, salan duk da Abdul Jabbar yi wajen raddin sunna shine salan masussuka, shine salan Ahmad Gumi. Salon shine sakawa sunna wani sharaɗi na karɓarta, sakawa hadisi wani sharaɗi na karɓar shi, sharaɗin da ba anzalallah, babu dalili, ba shine sharaɗin karɓar ba. Annabi bai saka su ba. Sharaɗin da malamai suka dogara da shi, malaman musulunci duka, sharaɗin da sai Imam Bukhari da Muslim da duk wani malama da suka gamsu da shi, wasu sharaɗa ne da annabi ne alaihi salatu wassalam ya sa su. Wallahi sharɗan karɓar hadisi ba sharɗi ba ne da wani malami fa ya faɗa ba. Ya kamata a wayar da mutane wajen karantar da su ilimin hadisi.
Sharuɗan karɓar hadisi duka sharuɗa ne daga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sharuɗa nawa ake karɓar hadisi da su? Wanda ya sani ya rubuta mana. Nawa ne adadin sharuɗan karɓar hadisi? Don mu samu nishaɗin warware matsalar. Sharuɗan karɓar hadisi abin da ake cewa shine sharuɗa ne guda biyar. Amma yayin tsantsancewa da tacewa za ka sharuɗa ne guda huɗu. Waɗannan sharuɗan guda huɗu duka annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya sanya su. Sharaɗin cewa ba za a karɓi hadisi ba sai hadisin adali. Wa ya faɗi wannan? Allah ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fasiqun binaba'in fatabayyanu, sai adali kenan. In fasik ya zo muku da labari ku yi bincike. Ku yi bincike, me za ku bincika? Fasik ya zo muku da labari, ku yi bincike, ku yi bincike, ku tabbatar da me? Ku tabbatar da adalarsa, ko ku yi bincike ku tabbatar da cewa adalai sun rawaito shi. Saboda haka sai ya zamto sharaɗin karɓar hadisi ya zamto adali ne ya rawaito shi. Na biyu, Annabi sallama shi ya sanya sharaɗin ittisalin sanad, kowa ya zama ya ɗamfar da kowa wajen ruwaya. Annabi ya ce tasma'una minni, tasma'una minni wa yasma'u minkum wa yasma'u mimman yasma'u minkum. Ku ji daga gare ni, za a ji daga gare ku, kuma wanda ya ji daga gare ku za a zo a ji daga gare shi. Wa ya faɗo da sharaɗin? Annabi sallama. Annabi sallama shi ya bayanin hifz da hadda. Ice fa yake cewa fa rubba hamilu fiqi familu fiqi laysa bi faqih. Yanda yi bayanin cewa ɗauka ake yi, hadda cewa ake. Saboda aka yi wa musulmi a taƙaice me nake so in kai mu gare shi shine lallai fa saboda haka yan wa musulmi sai ya zama me? Sai ya zama sharuɗan masussuka na molanka wajen karɓar hadisi ya zo ya ce a sai ya bai saba wa hadisi, sai in hadisin bai saba wa aya ba, sai in hadisin bai saba wa bai zo da ta'addanci ba, sai to wannan sharuɗan naka masussuka waye zai mana awan, waye zai saka waye wannan skeli, ina skelin da za mu ɗora bisa ƙa'ida ya zama komai ya shiga cikinsu? Babu, molanka ne. Irin yadda Abdul Jabbar ya saka ƙa'idar molanka, to haka Ahmad Gumi ya saka wa hadisai sharaɗin su saɓawa su dace da ra'ayinsa, ba fa da mazhaban Malikiya ba. Nawa ne hadisan da ga sunan Imam Malik ya yi faɗi da su, ya ɗauka bai ɗauka ba, sai saboda sun saba ra'ayinsa yan uwa. To a lokaci guda Ahmad Gumi yana sukan su Bukhari, yana ce musu bola, irin yadda Abdul Jabbar yake zagin su Bukhari, irin yadda masu suka yake zagin su Bukhari. Ahmad Gumi ya bi salon saka sharaɗin ƙarya irin yadda suka yi, ya bi salon zagin marwaita su Bukhari irin yadda suka yi, ya bi salon zagin sahabban da suka rawaito irin yadda suka yi. To me bambancin? Me bambanci? Saboda haka ƴan uwa musulmi, Ahmad Gumi daga cikin kalmomi na farko da na ji nashi waɗanda suke kalmomi ne na kafirci shine faɗinsa game da tafsirin wadhariyati dharwa, cewa wadhariyati dharwa yake fassarar da sahabban ma'aiki suka yi mata, su Ali ibn Abi Talib da su Umar, fassarar da marwaita suka yi wa wannan ayoyi, yake cewa ba su gane ma'anar ba. Shi ma wai yana garin Makka, wata da ya fito sallar asuba ya daga kansa ya ga wani abu irin mashin nan ya wuce, wai lokacin ne sai ya gane ma'anar wadhariyati dharwa, magana Allah yake yi akan rocket. Shi yasa Aliyu abin da ya faɗa na ma'anarta bai dace ba. Kun san a nan ga wata fa'ida, ku yi haƙuri. Fassara Alƙur'ani da bincike-binciken zamani rashin hankali ne, dabbanci ne. Bincike-binciken zamani inda da shi zaka dinga fassara Ƙur'ani ka ce kuma wannan shine ma'anar ayar, to dole ne ka yadda fa annabi ma da ita fa bai fassara wannan ayar ba, domin babu wannan bincike a zamaninsa, kuma sahabbai ba su gane wannan ayar daga hannunsa ba, kuma su ma ba su fahimci me ayar take nufi ba, sai binciken zamani yanzu da izo sannan sai aka gane. Shi yasa duk wani bincike na zamani baya iya zama tafsirin aya. Ku fahimci wannan karatun. Bai isa ya zama tafsirin aya ba ko tafsirin hadisi ba, domin kafin binciken zamanin an gane ayar, an gane hadisin. Sai dai in kana da aƙidar sahabbai ba su gane ba, irin Ahmad Gumi yana da aƙidar sahabbai ba su gane ba, ba su san ma'anar ba, baro-baro ya faɗi ta. To wannan in kana da wannan aƙida ta kafirci, ta arnanci, ta maguzanci, to shikenan sai mu tafi. Domin ayar tana wanzar da Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, ashe lam yakmulu ad-din ba'd, addinin bai cika ba. Allah ya ce yau na cika muku addini.
Sannan Annabi da aka turo aka ce litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, dan ka musu bayani, Annabi sallama bai yi bayanin nan ba. Domin ya za a yi bayani kuma har yanzu ma'anar abin da ya bayanin ma bai bayyana ba? Sai saboda haka shi sa fassara ayoyin Alqur'ani da fassara hadisan ma'aiki da wani bincike na zamani, wannan abin duka ba daidai ba ne ba, ba tafarki ba ne ba na ilimi, tafarki ne da jahilai ne suke amfani da shi don su gamsar da jahilai. Jahili yana yake amfani da salon don ya gamsar da jahilai, domin jahilan 'yan boko aƙida su babban matsalar su shine kada a zo musu da wata magana da ta saba wa abin da aka fito da shi na bincike daga lab. Abin da ya fito daga laboratories nasu suna ganin shine gaskiya, tare da cewa fa jiya ba su gano ba, yau suka gano. To amma duk abin da ya saba masa suna ganin ba ilimi ba ne ba, jahilci ne. To wasu sai suke ganin ya za mu gamsar da 'yan boko aƙidan nan, wayannan turawan, ya za mu gamsar da su? Sai ka je yana kawo maka hadisai na ma'aiki alaihi salatu wasalam, sai daga ƙoƙarin fassara su da binciken da ya fito daga laboratories. Binciken da ya fito daga laboratories idan ya zama shi da shi zaka fassara shi ne madogararka, to zai zama har sahabbai ba su gane ba kafin laboratories, har Annabi sallama da ya zo bai gane ba, domin ba da lab e tafsiri ba. Wannan fa'ida ce, ribar kafa ce, ku fahimce ta sosai. Bari in ba ku misali dan kada mu babbaya da kura. Yanzu a bincike na zamani, Annabi sallama, afwan, Annabi sallama ya ce idza walagal kalbu fi ina yadikum faghsiluhu sab'an. Idan kare ya sa harshe ilallage a cikin kwano, to a wanke so bakwai. Wankewa ta ƙarshen bakwan a zuba ruwan da ƙasa a cakuɗa, ko ta farko a zuba ruwa a cakuɗa, sai kuma a biyo shi da shida ana zuba ruwa ana ɗaure ana zuba ruwa. Wannan abin da Annabi sallama ya faɗa, me hikima? Bauta ce zalla ko ko don wani poison ne da yake ciki? Sai aka je aka wuce an wanke so ɗaya, an haska microscope, an ga da datti da ƙwayoyin cuta. Sai da aka wanke sau wannan adadin sai aka ga babu ƙwayoyin. Sai suka ce ka zo ka faɗa wa mutane wannan, sai suka ce eh, mun yi imani da Annabi, in dai haka ne maganganun Annabi sun dace da binciken lab, shi ma Annabi sallama scientist ne kenan, to shi kenan, alhamdulillah. Sai suka karɓa. Ana zaman haka kawai sai aka ɗauko wani chemical aka wanke sau ɗaya, sai komai ya fita. Shikenan, sai shari'ar wanke sau bakwai ta tashi, sai mu dawo wanke sau ɗaya. Sai ka zo ka daga gaya mutane to Annabi ya ce a wanke sau bakwai inda ƙasa ne, to amma binciken zamani ya zo, idan har kana da chemical kaza to sau ɗaya ma kawai za ka wanke. Ka gane illar abun? Tunda yanzu da an wanke sau bakwai sun raka ka, ai raka ka suke yi. Sun ce mun wai wani arna ne masu kai binciken, sai ka ce arna ne masu kai binciken, sun wanke sau ɗaya, aka haska microscope aka ga ƙwayoyin cuta, aka ƙara wankewa sau biyu, aka haska microscope aka ci gaba da ganin ƙwayoyin cuta, aka ƙara wankewa sau uku, aka haska microscope aka ƙara ganin ƙwayoyin cuta, har sai da aka wanke wai sau bakwan nan da Annabi ya faɗa, ana saka microscope sai aka ga yanzu babu. Wai sai ka to ka faɗa mutane wannan yan boko aƙida da arna ya suka ce a mun yi imani, ashhadu ashhadu Allah ilaha Allah ilaha. To shikenan sun shigo musulunci da wannan, da shi ka dogara. Sai kawai aka ce musu ga wani chemical an samo yanzu, gashi wannan chemical din idan har aka wanke lallagen da shi sau ɗaya tak, to ya fita duka. To yanzu mu musulmi za mu bi na ma'aiki mu wanke sau bakwai, ko za mu tafi nemo wannan chemical ɗin mu wanke sau ɗaya? Wanne za daga ciki? To wannan shine illar su Abubakar Gumi da suka ɗauki wa Zariya ta zarwa, wai magana Allah yake yi akan rocket. Sai ya zama haka lazimin maganarsa shine, bari ma ya fito ya faɗa ɓaro-ɓaro. Shi Ahmad Gumi ya ce shi yasa maganar da Abu Huraira yake faɗa ba daidai ba ce, domin Allah ce ya ce wa zariyati zarwa yana magana akan iska, falhamilati wuqra Allah yana magana akan iska yadda take mai ɗaukar abubuwa shafal. Sai yake cewa to wannan gudun na iskar da ake la yake faɗa da kuma irin yanayin yadda take yaɗa abu, sai ce wannan rocket kawai Allah yake jawabi a nan gurin. Sai ce rocket Allah yake jawabi. To ita iskar baka yadda tana da wannan sifar ba? In tana da wannan sifar a da, tana da wannan sifar a yanzu iskar, domin gashi nan iskar da ita jirgin sama yake tashi, falhamilatu wiqran, iskar ga tana. To me zai hana ka bar shi a tafsirin Ali ibn Abi Talib, kuma ga iskar nan ana gani, dan a zauna lafiya?
Yanzu yau in ka fassara da rocket, gobe in aka yi abin da ya ci uwar uban rocket, shi ma sai ka koma ka ƙarasa sunansa a gurin. To wannan tafarkin na Ahmad Gumi, yan uwa musulmi, mugun tafarki ne da ana buƙatar ilimi da karatu wajen raddinsa. In kuka duba shi za ku ga raddin na saka masa sunan girmamawa, saboda dan Allah a tsaya a fahimci matsalar mai ta karatu ce, mai girma ce. Ina ba za mu fahimta. Saboda haka Dr. Ahmad Gumi, wannan magana taka ta kuskurantar da tafsirin sahabbai kuskurantarwa ne ga bayanin manzan Allah sallallahu ta'ala da sallama. Eh, wani zai rude, kai haƙuri, za mu fahimci juna da kai. Kuskurantar da tafsirin sahabbai da cewa ba daidai ba ne ba, ba su gane ba, ba da molanka suke ba irin yadda kake da molanka, ballantana ya zama su ne ɗin ba su gane ba. A'a, wanda suka karɓo daga gurinsa ne bai gane ba. Muna tare? Sahabbai suna tafsiri da molanka da karan kansu? Ba sa yi. Duk abin da kaga sahabbai sun fassara, wallahi alazim, annabi yadda ya fassara musu Qur'ani daga Bakara hannasi. Wannan ma matsala ce ta ilimi. Wallahi matsalar shi yasa kuka ga yau gaba ɗaya Habibin kamar yana yin abun a hankali a hankali, saboda wala ba a hankali ba ba za a gane ba. Annabi sallama ya fassara Qur'ani gaba ɗaya daga Bakara hannasi. Wannan wata magana ce da wasu suke da saɓani a kanta. Suna ganin ai yanzu mun buɗe littafan tafsiri, su Ibnu Jarir Tabari, duka ga littafan tafsiri, ba za mu ga tafsirin daga Bakara hannasi daga bakin ma'aiki ba duka. Ba za mu samu kowace aya da kowace, ba za mu samu ba duka. Saboda haka sai suka ce me, tunda ba za mu samu ba duka, to Annabi sallama ya fassara wa sahabbai guraren da ya ga suna da buƙata ko suka tambaye shi ne, sauran kuma su yi da kansu. To da suna yi da kansu ne, sai ya zama maganar ɗan gidan Gumi ta cewa sai na Ali bai gane ba, sai na Umar bai gane ba, sai ya zama ya rusa iya ganewar Abubakar da Ali, wato ganewar sai na Ali da sai na Umar ne. Sai ya zamto hakan ba zai taɓa manzan Allah ba, saboda me bi nan gurin yana cikin inda annabi ba shi ya fassara ba, su ne suka yi ijtihadin suka su faɗi me yake nufi. To sai ya zama magana ka yanzu kawai iya kuskurantar da sahabi ne. Sai ya zamto ma'anarsa iya kuskurantar da sahabi ne a cikin maganar Ahmad Gumi. To shi kuskurantar da maganar sahabi wannan fa kuka manta muna rigima da shi in muka ce nan maganar Imam Malik kuskure ce, ta saba wa hadisi. Ahmad Gumi yana rigima, ya zagi wanda ya ga dama, ya ce da Imam Nasiruddin Albani wani bature, wani bature, yana zaginsa da abin da yake a hali a baya kafin ya yana ma aibata shi da wasu abubuwa da shi ya san me yake nufi, yana aibata shi da kabilarsa, yana suka, ya tsa'anu fil ansab, yana sukan nasabar Imamu Albani da cewa wani bature. Saboda me? Saboda ya zo ya yi karantar da sunna a sallah, sifatu salatin nabi, wai tunda tana saba maganganun Maliku sai yake zagin sa. Yanzu wanda ake cewa nan maganar Imam Malik ba daidai bace ba, ta annabi ce daidai. Mu je, Maliku ya ce ai sadala a saki hannu, to Annabi sallama kuma ya ce ai qabdu, sai ka aje ta annabi ka ɗauki ta wancan. In muka zo muka ce maka ka aje ta wancan ka ɗau ta annabi Ahmad, sai ka ce da mu muna mun raina Maliku, ka kama faɗar falalan Maliku, kama koma zagin malaman musuluncin da suka ce da kai ga abin da ya tabbata a sunna. To ina kuma ga kai yanzu ka zo ka kuskurantar da sahabban ma'aiki a tafsiri, ka ce nasu ba daidai ba ne ba, naka ne daidai. Ka kaddara ma naka da ka fasara rocket din ba hauka ba ne ba, ka kaddara kai ba mahaukaci ba ne ba Ahmad, ka kaddara, mu kaddara kai duka ba shi kadai ba, duka ma haɗu mu kaddara Ahmad ba mahaukaci ba ne ba. Amma idan kai ba mahaukaci ba ne ba, ta yaya za ka yi faɗa da wanda ya baka sunnar ma'aiki ya ce ka bar ta Maliku, sannan kuma ka zo yanzu ka ce mana mu mu bar na sahabbai mu karɓi naka, in ban da kai mahaukaci ne? Ku yi haƙuri, kalmar nan so ɗaya na faɗa, ba zan ma ƙara ba ta mahaukacin. Na ce muku karatun so nake dan Allah ya zama ko shi ya saurara zai tsaya ya fahimce mu. Kenan ashe ba zai yiwu ka raba mu da tafsirin sahabbai su Aliyu sai Allah da sai na Umar ba, ka raba mu da tafsirin waɗannan, ka danka mana naka, ka ce nasu, kuma ka fito ka ce nasu ba daidai ba ne ba, ba su gane ba. Kuma mu gama da kai a nan, sai mu yi gaba, kuma sai mu zo maka da hadisin ma'aiki, sai ka mu ce maka ka bar magana nan ta Maliku, ga hadisin ma'aiki, kuma ka kame mana faɗa ba. Saboda haka annabi ya fassara, mu koma, annabi ya fassara hadisai gaba, ya fassara Qur'ani gaba ɗaya. Babu abin da annabi sallallahu alaihi wasallam fassara ba, ka gaba alqur'ani.
Amma yaya tafsiri yake? Annabi yana musu tafsiri. Ya me hadisi tukunna, me sunna? Hadisi shine duk abin da aka cirato daga Annabi sallama na maganganu da ayyuka da kuma ababen da ake gaba ga Annabi sallama bai hana ba, bai magana ba. Wannan shine hadisi. To Annabi ya fassara Qur'ani da duka waɗannan hanyoyin da magana. In kai jira kake duk tafsirin Qur'ani sai ka gan shi da maganar ma'aiki, to ka yi kuskure, domin Annabi sallama shari'ar da izo da ita, abin da muke karɓa daga gurinsa na bayanin Qur'anin da Allah ya turo shi dan shi, ba muna karɓa ba ne ba ta hanya guda ɗaya, ta hanyar magana ba. A'a, muna karɓa ta hanyar magana, ta hanyar aiki. Duk aikin da kaga Annabi sallama yayi tafsiri ne na Alƙur'ani. Shi yasa da aka tambaye na Aisha ma khuluquhu, me khuluqun nabi, me ɗabi'un annabi, sai ta ce kana khuluquhul qur'an, kana khuluquhul qur'an. Ma'ana in kana neman alqur'ani, sai kana neman alqur'ani, to in ka kalli Annabi sallama qur'anin kake gani, domin ya zo ne yana maka bayanin duk abu da qur'ani ya zo da shi. In yayi magana bayanin qur'ani ne, in yayi aiki bayanin qur'ani. Kai in aka yi abu a gaban shi bai ce a bari ba, to bayani ne na cewa abin bai zaɓa ƙur'ani ba, kuma ƙur'ani ne abin. Kai kai kai, Allah ya sa kun fahimci wannan magana yan uwana. Bayani ne na alƙur'ani. Wannan shirin da Annabi sallama yayi ayi abu a gabansa amma yayi shiru, wannan cikin sa akwai shi, wannan cikin sa menene? Bayani ne na alƙur'ani, tafsiri ne na alƙur'ani. Saboda haka kenan ba ka bai kuskurantar da Abu Aliyu da Umar ba ne ba, ya kuskurantar da ma'aiki ne cikin tafsirin wa zariyati zarwa falhamilati yuqra da iska. Fassarar da aka yi musu da iska da izo da kwale-kwale, wannan fassarar da kuskurantar yake cewa Aliyu bai gane ba, Umar ma bai gane ba, ba su ne ba su gane ba, me koyar da su ne bai gane ba. To kun ji fa wa musulmi, wannan fa shine tafarkin Ahmad Gumi. Wannan ba kalma ce ta kafirci ba. To yan wa musulmi, wannan mutumin da yake iya kallon sunnaye bol da ita, ya soki su Imam al-Bukhari, ya soki sahabban ma'aiki saboda sarauto su Mu'adh ibn Jabal, yadda Abdul Jabbar yake sukan su Anas, yadda Masussuka yake sukan su Bukhari, ya kuma saka sharaɗin da ba anzalallahu biya min sultan, sannan kuma uwa uba ya zo ya dinga kuskurantar da matafiyar sahabbai. Wannan fa da yake wannan aikin, wai shine wanda Dr. Bashir Ali Umar na Alfurkan shi ne fa wanda waɗannan 'yan saruriyar, abinda zai nuna muku ɗan saruriya mugun matsiyaci ne, wai shi ne wanda za a ɗauko a zo a zaunar akan kujera a aji, a dinga cewa da shi babban bijimin malami, malamin kaza, ya yi PhD, har a dinga faɗin ƙarya. 'Yan wa musulmi, girmama masu, girmama ɗan Gumi, girmama Ahmad Gumi, wallahi al'azimu girmama masussuka ne. Yan wa, girmama Ahmad Gumi wallahi girmama Abdul Jabbar ne. Yan wa, wanke Ahmad Gumi wallahi wanke Abdul Jabbar ne. Yan wa, wallahi al'azim wanke Ahmad Gumi wallahi wanke masussuka ne. Wallahi babu bambancin masussuka ta fuskar ƙudurin zuci da hanyar da ike bi wajen yaƙar hadisi da hanyar da Ahmad Gumi ike bi. Wallahi mun buga muku misali, mun ɗauko gaɓoɓi mun danka a hannunku cewa hanyar da Masussuka da Abdul Jabbar suke bi ta rushe sunna, wallahi al'azim ita ce hanyar da Abdul Jabbar ike bi ta rushe sunna. Kuma dama ga Abdurrahman al-Muallimi yana gaya mana cewa duk wanda ibi wannan tafarkin nasu, wallahi dole sai yayi raddin sunna ta hanyar sukar marawaita sunna. Dole ne wannan abin sai ya faru, yan musulmi. Saboda haka ba zai fi taɓa yiwuwa ba. Ku duba ku ji ba, al-Muallimi yake cewa wannan mutumin min ahalin ra'ayi ɗaya kenan, wa yadhharu annahu min ghulatil muqallidina fi furu'il fiqh, ita wa min muqallidil mutakallimina wa min al mujarina li kuttabil asr ila haddin ma. Wannan illolin guda huɗu, in dai zaka zamto dan molanka yadda Abdul Jabbar yake da molanka, ba zai buɗo a littafi ba molanka, yadda Masussuka yake da molanka, yadda Ahmad Gumi yake da molanka, sannan ka zo ka ƙara da cewa ma shi fa Abdul Jabbar, shi fa Dr. Gumi minal muqallidina fi furu'il fiqhi, yana cikin wanda suke gulatil muqallidina fi furu'il fiqhi.
Mana yana cikin 'yan wuce gona da iri wajen makalkalewa wato a matsaloli na fiqh malikiya. Wa min muqallidil mutakallimin. Sannan ku duba ku ga inda Ahmad Gumi yake, yana cikin masu muqallidai ne ga philosophers. Sannan minal mujarina likuttabil asr, sannan yana cikin masu ɗasawa da masu bibiyar marubutan zamani. Yan wa musulmi, na rantse muku da Allah, ahlur ra'ayi sun tarayya duka su uku suna cikin yan molanka. Amma mas'alar taqalidin mazhabar malikiya ba siffar masussuka bace ba, ba siffar, ku duba siffofin sharri ne guda huɗu, amma wallahi sun fi cika akan Ahmad Gumi sama da yadda suka cika akan masussuka. Siffofin nan da mu'allimi ya faɗa, siffa ta farko shine siffar ya zama mai, siffa ta farko shine siffar mai ahlur ra'ayi, ya zama dan molanka. Na biyu, ya zamto minal muqallidin, min gulatil muqallidin fi furu'il fiqh. Na uku, ya zamto min muqallidil mutakallimina. Na huɗu, ya zamto minal mujarin likuttabil asr. Wannan mujarin likuttabil asr, ya zamto kana bibiyar, kana ɗasa, kana ɗafare, kana ɗamfare da marubutan zamani ba magabata ba. Wannan shi zaka siffanta cewa masussuka yana bi. To mu je, masussuka yana bi, Abdul Jabbar yana bi, Ahmad Gumi suna bi. Zaka ga cewa siffofi ne miyagu guda huɗu. Shi fa masussuka ya siffantu da biyu, Abdul Jabbar ya siffantu da guda uku, amma wallahi Ahmad Gumi ya siffantu da guda hudun ne cikin su gaba ɗaya. Dukkanin wayannan guda huɗu, kowannen su, wa kullu wahidin min hadhihi al-arba'i taqtadi qillatul mubalati bil marwiyat. Kowace ɗaya tana haifar da cutar ko in kula, tana haifar da cutar ko in kula ga hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan aƙidu na masussuka na molanka, wannan aƙidu na masussuka da Abdul Jabbar da Ahmad Gumi na karatun littattafan 'yan zamani da ɗasawa da su da gire aji na magabata, kun ji biyu nan da sun yi tarayya kai. Sannan ka zo ka ɗauki iya Ahmad Gumi, shi yana cikin mugulatul muqallidin fi furu'il fiqh, masu zaƙewa wajen taqlidi a matsalolin fiqh. Kaga sifarsa ce ta wannan, ko wayancan sun yi tu a biyu, sifofi biyu sun yi tarayya, amma a ta uku nan babu Abdul Jabbar a ciki, babu masussuka, sai dai shi kadai. Wa min muqallidin mutakallimin, sannan yana cikin muqallidin a wajen mutakallimin, wannan da Abdul Jabbar da shi za su tarayya banda masussuka bisa adalci. Kenan sifofi ne guda huɗu. Dan gidan Gumi ya siffantu da hudun duka, Abdul Jabbar ya siffantu da uku cikin su, masussuka ya siffantu da biyu cikin su. Shine adalci da za a yi. Kuma dukkanin su wannan, kowace ɗaya daga cikin wannan guda hudun tana haifar da me? Tana haifar da ko in kula ga harkar hadisi. Sannan kuma tafarki ne na watsi da sunnar manzo da salama. Sannan na huɗu, wa jur'atan ala mukhalafatiha, tafarki ne da yake sabbaba mutum ya dinga ƙarfin halin watsi da sunna, wattihamu marwiyatiha, kuma tafarki ne da yake haifar da mutum ya dinga tuhumar marwaitanta. Saboda haka yan musulmi, wannan fa magana da muke yi akan Ahmad Gumi ba kiyayya ce ga babansa ba. Shi yasa da muka fahimci cewa wai yau idan kana magana akan Ahmad Gumi da aƙidunsa da ifaɗa da bakinsa, wai sai a dinga cewa wai ana yaƙar Abubakar Gumi. To wannan matsalar ta cewa raddi ga wannan Ahmad Gumi suka ne ga babansa, wallahi yana cikin mafiya jahilcin kalmar da za a faɗa. Har yau magana nan da muke da ku yan musulmi, har yau magana nan da muke da ku yan musulmi, muna yadda cewa annabin Allah Nuhu ɗansa bai imani ba, kuma muna karanta cewa ga Allah yana cewa da annabi Nuhu ba ɗanka ba ne ba, baya cikin ahalinka tunda bai bi ka addini ba, ka rabu da shi. Yanzu suka ne ga annabin Allah Nuhu kasancewar ɗansa ya yi kafirci, kai ma yanzu ka ce ɗansa kafiri ne, ya yi kafirci ka ce kafiri ne. Suka ne ga annabin Allah Lut ya zama ma ya yi imani, annabi ne shi, amma matarsa ba ta imani ba, kafira ce, suka ne gare shi. Me yasa mutane suke son jahiliya ne da wauta? Wai fa don kare baban nan nasa, yan uwa musulmi, wai sai kaga an koma wai an je an ɗauko wai Ahmad Gumi, wai an zo ana mayar da shi sunna, wai da shi ake so a yi haɗin kai, kuma wai ana yaƙar masussuka. To nan ne gabar da nake so mu cike da ita. Idan har mun san wannan shine Ahmad Gumi, kuma ga alaƙar Ahmad Gumi da Abdul Jabbar da masussuka, to dan me za a yaƙi Abdul Jabbar Amma a jawo Ahmad Gumi a jika. Dan me za a yaƙi Masussuka a jawo Ahmad Gumi a jika idan addinin Allah ake yi? Wane mai addini ne zan yi kafirci, Zaidu ya kafirci, Amr ya kafirci, amma duka waɗancan a yaƙe su, ni ko ba za a yaƙe ni ba? Haɓa 'yan wa musulmi, wani ina masu ƙaryar sunnan nan, ina 'yan saruriyan nan suke, ina Dr. Bashir Ali Umar, ina Abdul Wahab Kano? Wai Malam Abdul Wahab shine hadda rungume meniya ta soyayya shi da mai inkarin sunna, kuma wai gobe ya zo ya tara ɗaliban shi, wai ya ce musu wai ya za a yi masu suka raddi. Wallahi ƙarya kake. Shi yasa zaka ga Allah baya karɓar aikin naku, aikin baya ƙarfi, baya yi, baya ci, saboda ƙarya kuke. Allah ya san zukatanku cewa ba kishin sunnan ne zunzurutu ba, ba ku shirya ko ɗanku ne ya saba wa sunnar ku yi watsi da shi ba, wallahi ba ku shirya ba. Ha, yo ga Ahmad Gumi da ba ɗansa ba, yanzu wanda ya zo ya rungumi Ahmad Gumi mai sukar hadisai, ya tura Masussuka saboda zalunci. Yanzu wannan mutumin, yanzu ku duba ga Dr. Bashir, shine fa aka hira da shi a Kaduna, yana kira ga gwamnati da ta shigo a yaƙi Masussuka, wai kuma ya zo ya rungumi Ahmad Gumi. Yan wa musulmi, yana jan Ahmad Gumi, yana gabatar da Ahmad Gumi, yana ce mai babban malami, kuma aqidar su ɗaya da Masussuka, kuma aqidar su ɗaya da Abdul Jabbar. Ta yaya Allah zai taimake ku? Ta yaya Allah zai taimake ku? Ta yaya al'umma za su gamsu da ku? Yanzu dan Allah, wanda yake zagin Bukhari, yadda Masussuka da Abdul Jabbar yake zagin Bukhari, yadda Masussuka da Abdul Jabbar suke zagin marwaita hadisi, malaman hadisi, su Albani, su Muslim, su Bukhari, wallahi haka shi ma Ahmad Gumi yake cewa da Sahih Bukhari bola bola. Kun san me bola? Matattara datti da ɗoyi. Wallahi al'azim, abin da yake faɗa Sahih Bukhari kenan. Sahih Bukhari bola, baban bola. Kuma dukkan mutum ije yi wannan, ƴan uwa musulmi, dukkan mutum ya je yi wannan aiki iri ɗaya da na Masussuka, kuma ku zo ku jawo shi, kika kawo shi masallacin ku, ku gabatar da shi ga al'umma a matsayin babban malami. Yanzu dama ba aikin Masussuka ne yasa kuke kin Masussuka ba, balle in aka ga wannan aikin a jikin ko uban waye a duniya, shi ma ai mai mu'amala irin wacce aka yi Masussuka. Ashe dama ba aikin Abdul Jabbar ne matsalar ku ba, balle duk inda aka ga wanda yi wannan aikin a yaƙe shi, ko wane ne a faɗin duniya ba. Yanzu me kuke koya ɗaliban ku? Ba aikin Abdul Jabbar ne kenan matsalar ba, na raddin sunna da zagin sahabbai, yadda Abdul Jabbar yake zagin Anas, wallahi al'azima haka shi ma Ahmad Gumi yake zagin sahabbai, yake cewa Imam Ahmad, yake cewa da Mu'adh bin Jabal bai da fiqhu. Imam Mu'adh bin Jabal bai da fiqhu. Mu'adh bin Jabal sahaban Annabi bai da fiqhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai da fiqhu, bai da fahimta. Ku gane zancen, bai da fahimta, bai da fahimta mai zurfi a ma'anar fiqhu mafi kyau, bai da fahimta mai kyau. Yan wa musulmi, ashe ni mu mun ɗauka ai aikin Abdul Jabbar ɗin nan da wannan aiki na Masussuka da kuke kiran gwamnati akan Masussuka, mun ɗauka za ku kira gwamnati akan duk wani shege da yi wannan aikin. Shi yasa tun a lokacin nan da suka yi wancan taro, wai bayan an gama taro akan Masussuka a yaƙi Masussuka, wai kuma aka kwashi jiki da daddare aka tafi masallacin Baban Bola, aka tafi gurin Baban Bola, aka tafi gurin Ahmad Gumi. Wallahi al'azim yan uwa, babu alaka tsakanin babansa da shi ta fuskar manhaji da tafarkin addini, babu alaka. Yadda ka san Annabi Nuhu da ɗansa babu alaka, Annabi Lut da matarsa babu alaka, Fir'auna da Asiya babu alaka, yadda ka san daban-daban ne, to haka Gumi, Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ji kansa, da ɗansa Ahmad suke babu alaka. Alaka kasancewa sada ba za ta yi mai amfani ba tunda bai bi tafarkin sunna ba, tunda ya inkarin sunna, ya inkarin hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Kun san cewa wai Ahmad Gumi yana da aƙidar cewa Alƙur'anin nan ba zai iya ce ba maganar Allah bane ba. Kun san bai ganin cewa Alƙur'anin nan kai tsaye a ce maganar Allah ne, bi ma'ana bai yadda fa da za a iya rantsewa da Alƙur'ani ba. Domin ku sani, rantsuwa da Alƙur'ani ana yin ta ne sakam a wajen wanda iya yadda cewa wannan Alƙur'anin sifar maganar Allah ce.
Ita kuma maganar Allah sifar Allah ce, ita kuma sifar Allah Allah ce. Sifar Allah Allah ce. Saboda haka sai ya zama ya halatta a yi rantsuwa da sifar Allah. Ya halatta ka ce wa ilmullah, na rantse da ilimin Allah. Ya halatta ka ce ka rantse da ilimin Allah. Bi na uqsimu bi qudrati, da ya halatta ka ce ka rantse da ƙudrar Allah. Ya halatta ka ce ka rantse da maganar Allah, shine Qur'ani. Ahmad Gumi baya ganin wannan fa aqidar. Yana tare da jahmiyin a wannan babu. Wani ɗoyi ne, wani datti ne babu a gindin Ahmad Gumi? Wallahi dattin da yake gindin Ahmad Gumi bitafsil, wallahi babu wannan dattin a gindin Masussuka bitafsil. Ma'ana Masussuka yayi inkari ne a dunkule, amma wallahi Ahmad Gumi da ya tashi bayan yayi inkari a dunkule, yana bi daki bayan daki, yana sukan musulunci, yana sukan addini, saba da Ahlus sunna. Daki bayan daki yake bi. Wani ne fi illa? Fa ayyuhuma adar, fa ayyu thalathati adarru ala al-islam? Uqsim billahi la Ahmad Gumi adarru ala al-islam min Abdul Jabbar wa adarru ala al-islam min Masussuka. Wala ya fi su illa, kai ya fi su illa. Yanzu me yasa ga zaka ga mutum yana da'awar sunna, amma wannan jawabin da muke yi yana jin haushi, yana ganin dan me za a soki dan gidan Gumi? Ko da kwa dan gidan Gumi yayi duk abin da idan me za a soke shi? Saboda me? Saboda alakarsa da sunna. Amma idan ka zo kana Masussuka raddi, zai ce ma masha Allah. Kana Abdul Jabbar raddi, masha Allah. Ayi da gwamnati ki zo ki kama Abdul Jabbar, masha Allah. Gwamnati ki kama Masussuka, masha Allah. Amma idan ana maganar Ahmad Gumi, to yanzu ransa zai ɓaci. Ni abin da nake so yanzu, wanda yake da ƙarfin hali ya kirawo a waya, ya kirawo a waya, ya kirawo Abdulwahab, wannan bagwaran na Kano, tsohon bagwaran nan na Kano. A kira shi a waya a tambaye shi, wai dan Allah Abdul Jabbar, mai bambancin wanda yayi inkarin sunna amma baban shi Ahlus sunna ne, da wanda yayi inkarin sunna amma baban shi ba Ahlus sunna ba ne ba? Me bambancin? Me bambancin wanda yayi kafirci baban shi ba annabi ba ne ba, da wanda yi kafirci baban shi annabi ne? Wanne ne za a yafewa? Yan wa musulmi, kun fahimci ko me nake nufi? Wanne ne za a yafewa? Ma'ana idan ubanka annabi ne ko idan ubanka malamin sunna ne, idan kai biɗa ma a rafa ta a ce sunna ce kenan, ba za a ma raddi ba, ba za a raba gari da kai ba, ba za a yi walle walle da kai ba. Na rantse muku da Allah, a bid'ar Ahmad Gumi, wallahi gwanda biɗar mai wazifa da maulidi da ita. Wallahi tallahi biɗar Ahmad Gumi, biɗar da Ahmad Gumi yake kai, kafircin da Ahmad Gumi yake kai, na rantse muku da girman Allah, gwanda biɗar mai wazifa da maulidi da waliyai da duk wani iskanci na wannan bidiyoyin ƙasa ƙasan da ba kafirci ba, wallahi gwanda su. Wallahi ni yanzu na fi ƙaunar wanda nake ganin shi yana wazifa, yana yawo da carbi kamar hanji, yana maulidi. Wallahi na fi ƙaunar wannan akan ƙaunar da nake wa Ahmad Gumi. Irin yadda na fi ƙaunar wannan akan Masussuka, irin yadda na fi ƙaunar wannan akan Abdul Jabbar, wallahi gwanda ɗan bid'ar da ike wazifa kawai, yake maulidi kawai, wallahi gwanda shi da Masussuka da Abdul Jabbar da Ahmad Gumi. Wallahi bid'ar Ahmad Gumi wallahi ta fi bid'ar duk wani wanda kake kallo shi wani shawaragen ɗan ɗariƙa da bai san me ɗariƙar ba, wallahi gwanda shi. Saboda dalili guda biyu. Galibin shawaragan da suke wazifa ji suke ibada suke, ji suke jahilai ne, amma Ahmad Gumi ji yake shi ya gane. Saboda haka al'umma za su bi Ahmad Gumi da sunan malami, irin yadda Dr. Bashir ya zo ya ce musu malami ne. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Idan Ahmad Gumi malami ne har a zuciyarka, har a zuciyarka ka zo ka faɗa shi kenan. Amma in a zuciyarka kana jin jahili ne, amma ka zo ka ce wa musulmi malami ne, ka rudar da al'ummar musulmi da cewa malami ne, in haka ne, in ƙarya kake, Allah ya tsine maka albarka. In abin da yake zuciyarka ba shine a bakinka ba, ka rudar da al'ummar musulmi, ka cutar da musulmi, ka ce musu malami ne, yana da PhD a musulunci, ka ƙara kaɗa al'ummar musulmi su bi shi, kuma a ranka in ba haka ba ne ba, to Allah ya tsine maka albarka. In haka ne a ranka, Allah ya shirye ka. Amma in abin da ike ranka ka san jahili ne, kana hira da mutane kana tabbatar da jahili ne, amma yanzu a gabansa da gaban al'umma ka ce mai malami, in haka kai harshe fuska biyu kai, Allah ya tsine ma albarka. Idan ku har abin da yake ranka cewa malamin ne, ban da matsala da kai.
Wallahi ban da matsala da Dr. Bashir in har a ransa yana jin Ahmad Gumin dakakken malamin ne, kuma ya gaya wa mutane duniya cewa malami ne, ma'ana abin da yake ransa ne ya yadda da shi ya faɗa wa mutane. Mun san halaka ka ta kai halaka, ba wannan ke kenan matsalar mu da kai ba, matsalar mu da kai wani abu ne daban. Amma idan har a ranka kai Dr. Bashir kana jin cewa Ahmad Gumi baƙin ƙungurmin jahili ne, jaki ne, in har kana jin wannan a ranka, amma ka ɓoye ka riginginta wa al'ummar musulmi ka ce musu malami ne, su bi shi yana da ilimin addini, in ƙarya kake ba abin da yake ranka ba kenan, dan ka cutar da musulmi ne, Allah ya tsine maka albarka. Ka ji iskanci, addini ya zama wasa, addini ya zama fim, addini ya zama comedy. Abin da yake ranka daban, abin da kake tattauna da mutane a gefe daban, amma ka zo ka tara jama'a, ka tara jama'a, ka zo ka ce musu Ahmad Gumi malami ne su bi. Wai haɗin kai, wai haɗin kai suke so, wai za a haɗa kai da Ahmad Gumi. To dan me ba haɗa da Abdul Jabbar ba in ba iskanci ba? Me bambancin sa? Na shirya muƙabala da munazara da duk mai son ya bambance mun Ahmad Gumi da Abdul Jabbar. Duk mai son ya ce min Ahmad Gumi ga abin da na karanto daga Kautsari ko daga afwan daga raddin Kautsari, raddin da Abdurrahman al-Muallimi yawa Kautsari, gashi. Menene bambancin su? Abdul Jabbar ya saka wa sunna ka'idar molanka irin yadda Ahmad Gumi ya sa mata ka'idar molanka. Ahmad Gumi da wace ka'ida yake karɓar hadisi? Ku tambaya ya gaya muku ka'idar karɓar hadisi, ka'idar da idan hadisi ya cika ta muna karɓa, ya gaya muku ka'idar kuma za mu yi aiki da shi ko ya saba maganar wa, tunda ta tabbata kenan maganar ma'aiki ce. Ya faɗa muku ka'idar, zaka samu cewa babu ka'ida guda ɗaya ta ilimi ta malamai da ya aje sai molanka, irin yadda na masussuka molanka, wai bai saba wa bai ci mutuncin annabi bai, ka'idar molanka, ka'idar Jabbar ta molanka, ka'idar Ahmad ta molanka, dukansu su uku nan, dukansu uku nan sun yi tarayya wajen sa kirkiro wata ka'idar da za su karɓa hadisi, sai hadisi ya cika ta za su karɓa. Wace ka'ida ce ta bid'a? Ƙarya suke yi. Ka gaya min ka'idar Ahmad Gumi. Kusan ka'idar Ahmad Gumi shine sharaɗin a karɓa hadisi kar ya saba mazhabar Maliki, abin da yake faɗa kenan a zahiri. To iya zahirinta wannan kafirci ce, domin ba a aiko maka mazhabar Malikiya ba, ka ɗora mazhabar Malikiya akan sunnar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Iya wannan kafirci ce. Me bambancin kafircinsa da kafircin Abdul Jabbar da kafircin Masussuka? Kuma sai a zo a yi hukunci ga wa'ancan su a yi musu raddi, kuma a zo a wanke ɗan gidan Gumi. Ba ɗan gidan Gumi ko ɗan annabi Gumi ne, wallahi ƙarya ne. Domin ɗan annabi Nuhu muna nan muna aƙidar kafiri ne, kuma wannan bata taɓa annabi Nuhu ba. Muna nan muna aƙidar matar annabi Lutu arniya ce, kuma wannan bai taɓa annabi Lutu ba. Muna nan muna da aƙidar Asiya musulma ce, kuma wannan bai girmama Fir'auna ba. Iskancin banza da iskancin wofi, kuma yadda addini wasa. Amma fa kuma idan ba ku yi mamaki ba, wannan ita ce saruriya, wannan ita ce aƙidar Ikhwan. Domin bari ku jin ba ku sha mamaki. A gurin ɗan Ikhwan, baƙin ɗan Ikhwan irin Dr. Bashir, a gurin baƙin ɗan Ikhwan, baƙin saruri, baƙin mugu, baƙin ɗan Ikhwan wanda tun 70 years yake ɗan Ikhwan, wannan irin ɗan Ikhwan ɗin mabiyin Sayyid Qutb, mabiyin Sayyid Qutb, mai alfahari da karanta littafan Sayyid Qutb, wannan fa mabiyin na Sayyid Qutb dan ya zo ya yi bakin gam Ahmad Gumi ba mamaki. Amma matsalar dan me ba zai haɗa tafarkin Sayyid Qutb ɗin haddasa Abdul Jabbar masu inkarin sunnar, haddasa masu suka duka bai dan me ba zai haɗa su yi musu abu ɗaya ba? Wannan wani irin zalunci ne. Ba za mu goyi bayan zalunci ba. Domin dama Sayyid Qutb irin wannan aikin da kuka gani na sukan sahabbai wanda bai da fiqhu, wane yana kaza, Sayyid Qutb ya yi shi. Ya soki su Uthman, ya soki su Amr ibn al-As da cewa me yan cin rashuwa ne ma, yana ce musu corrupted mutane ne. Me bai ba raddin sunna a cikin Ikhwanul Muslimin a baje yake. Saboda haka yan uwa musulmi, abinda mu muke cewa shine idan haɗin kai kuke nema, in dai za ku haɗa da Ahmad Gumi to a haɗa da Masussuka. Kan wani shege ya ƙare mana magana akan Masussuka, kan wani shege ya ƙara zuwa ya ce da mu Masussuka kaza. Yanzu ku duba ku ga taron da aka shirya a Izala a Kaduna akan Masussuka, Aka tara Balalau ya tara mutane. Balalau ya tara mutane. Balalau ya tara suka biyu Gombe, ya tara su, ya tara hadda wannan bakin munafikin bai dan ikhwan ɗin Dr. Bashir Ali Umar Al-Furqan, ya tara su wa'annan adadin gaba ɗayan su, ya ce da su ga ajanda nan, aqidar masussuka. Kun san har yau baka isa ka kawo mana raddi na ilimi da suka iya taruwa suka ce a zo a yi wa Ahmad Gumi ba. Amma Ahmad Gumi ma kullum dan izala ne, duk shekara za a yi postin ɗin tafsiri sai an sa suna Ahmad Gumi. Yi ci ma da Ramadana ya je ya koyar da mutane ƙiyayyar hadisai irin ta Abdul Jabbar. Ita ce fa izala. Shi yasa idan muna sukan izala, yan uwa, ku yi haƙuri. Wallahi muna so ku fahimta. Wallahi ba muna faɗa ba ne dan ku zabura ku yi gaba. Wallahi izala iskanci ce. Wallahi, wallahi izala iskanci ce zalla. Wallahi wa'annan mutanen ba sunna suke yi ba, ba sunna ce a gaban su ba. Ka tara taro don a yaƙi masussuka akan wace aƙida? Aƙidar rushe hadisai. To don me baka tara akan Ahmad Gumi ba? Shi bai rusa hadisan? Me a masussuka yi wanda bai yi ba? Sabuwar ƙa'ida ce bai zo da ita ba ta karɓar hadisi tasa ta molanka? Sukar marwaitan su Bukhari da Muslim din ne bai yi ba? Ko sukan sahabban ne? Shi yanzu masussuka har yanzu ma wallahi baka saka nemo inda ya soki sahabi dar mayar da hadisi ba, domin har yanzu bai kai wannan matakin ba na Abdul Jabbar ba. Ka san mutane ba su gane ma meye masussuka. Har yanzu masussuka matakan guda biyu ne. Akwai matakan adawa da sunnar, adawa da hadisi, amma ba tare da an iya kaiwa kan Imam Bukhari ba marwaita, ba tare da an iya kaiwa kan sahabbai ba. A'a, za a fara ne da cewa ba wanda ya isa ya inganta. Wannan Ahmad Gumshi ya fara ta nan, ya soki Imam Albani, Albani ya inganta, a soke shi cewa ba wanda ya sai inganta hadisi. Ina ba da fahimta cewa ba wanda ya sai zama malamin hadisi. Saboda me? Saboda ka kwance musu kaza. Daga nan sai a wuce a fara sukan su Imam Bukhari. Abdul Jabbar yayi sukan su Muslim da su Bukhari da su Tirmidhi da su Nasa'i. Yadda masussuka yake sukan su Bukhari da Muslim, haka Abdul Jabbar yake sukan su. Shi ma Ahmad Gumi haka yake sukan su, yake cewa da Sahih Bukhari bola, yake cewa da Imam Al-Albani wani bature. Shi ma haka yake sukan malaman hadisin. Shi ma haka yake sukan su. Bal Ahmad Gumi yana kore mutane daga karatun hadisi, cewa ba hadisi za a karanta ba. Yana kore mutane daga karatun hadisi. Yadda Abdul Jabbar ya kai matakin zagin su Anas akan sarauta hadisin da bai musu ba, haka a masussuka bai kai wannan matakin ba bisa adalci. Har yanzu bai saka, ban samu ya zage sahabbai ba saboda sarauta abin da bai mai ba shi masussuka. Amma Abdul Jabbar yayi. Ahmad Gumi shi ma ya soki Mu'adh bin Jabal da cewa bai da fahimta, da cewa bai da fiqhu, saboda ya rawaito abin da bai masa ba. Kuma sai ka zo ka ce Abdul Jabbar kafiri ne, amma Ahmad Gumi ahlus sunna ne, yana ma ƙungiyar Izala, yana cikin ma da za ku tura tafsiri ya yada wannan mugunyar aqidar. Kuma sai mu ja mu shiru saboda muna so dai mu girmama Dr. Bashir. Allah ya kai ya girmama ka. In dai wannan sai mun girmama, in dai mu dan mu kake neman gira, to Allah ma kai girmama ka da wannan aqidar taka. Wallahi al'ummar musulmi, mu ji tsoron Allah. Ku kira wayar Dr. Bashir daga Ahmad Gumi ka ce wa malami. Ni wallahi dan ban zauna da shi ba ne ba da wallahi da sai na iya rawaito ya ce bai jahili, domin duk cikin su wanda bai kallon shi jahili. Haɗin kai, haɗin kan suwa wa'innan musulmi, wai da an aje wai Ahmad Gumi wai ya zo ya jawabi akan haɗin kai. La ilaha illa. Wai Ahmad Gumi ne yake jawabi wai akan haɗin kai, wai muhimmancin haɗin kai, wai ba Allah ne ya ce a haɗa ba, wani ne ya ce a haɗa kai ba, Allah ne ya ce a haɗa kai. Haɗin kai kake magana akan haɗin kai, ka yadda sunnar, kana so kan mana Ali ibn Abi Talib, kana cewa ba su gane tafsirin Qur'ani ba, kai ka gane? Mu haɗa kai da kai, ba za ka bi ma'anar da su ba za ka bi ma'anar sahabbai ba da annabi ya koyar da su ba, taka za ka zo da ita saboda muna tsoron ka. Shi yasa duk wani taro da za a yi akan masussuka za ga wallahi yan uwa musulmi kwantar da hankalin ku, wallahi in dai wa'annan yan saruriyan ne, wallahi babu wata nasara da za a samu da su a da'awa, ba za a samu ba. Kun san me yasa ba za a samu ba? Dalilai biyu ne. Abu na farko, abin da yake zukatansu daban, abin da suke aikatawa a gaban ku daban. Abin da yake zukatan wa'annan yan saruriyan su Malam Abdulwahab Kano na rungu na kiyayyar, abin da yake cikin zukatansu ba shine abin da suke aikatawa kuke gani ba.
Saboda haka Allah ba zai taimake su ba. Abu na biyu, ba burinsu yaƙar ƙaryar da kuma maƙaryacin ba kowaye. Mu aƙidar mu shine yaƙar ƙarya kowace da yaƙan maƙaryata kowaye. Su ma in sun yi su faɗi wannan maganar kuma su aikata. Su aikata. Saboda haka yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu ta'ala. Wancan bayanin mu na farko shine Ahmad Gumi. Wannan shine bayanin mu akan yan ikhwan. Yan ikhwan ba su iya kai ku tudun mun tsira ba. Dan ikhwan ba zai iya kai ka tudun mun tsira ba. Dan ikhwan munafiki ne. Dan ikhwan ba mutumin kirki ba ne. Dan ikhwan bai da amana. Dan ikhwan ba shi da amana, maha'inci ne. Maha'inci ne, dan damfara ne, ba zai taɓa ɗora ka akan hanyar shirya ba domin shi ba bai ganta ba. Dr. Bashir wala ba zai iya shiryar da ku ba al'umma. Nan fa Dr. Bashir ya halatta cin riba, ya ce idan ba ta da yawa. Nan fa Dr. Bashir ya halatta cin riba, ya ce idan ba ta da yawa. Yanzu tun a can dama ba ku gane shi ba, har yanzu zai zo ya ruɗi mutane. Wanda ya halatta cin riba zamanin Buhari, ya ce adadin riban bai da yawa. Saboda haka yan musulmi, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.